الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, maktabatu Haji Yusuf Maiyaki, Ta'alimul Muta'allim, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Lahadi, rana ta Asabar. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun ini 21 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na 4 miladiya Isa da Maryam 2025. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na tara. Darasi na tara. Kuma muna cikin fasalun fil jiddi wal muwazabati wal himmati. Ba mu kai ƙarshen fasalin ba, mun tsaya daidai inda Mala yake karantar da mu, fala ta'ajal bi amrika wastadimhu fama salla asaka ka mustadimi. Ayan ne baitin da mun tsago. Mala ya ce fala ta'ajal bi amrika, kar ka yi gaugawa ga al'amarinka, bi a sannu, tahi a hankali, wastadimhu, ka dai dimanci al'amarinka, mana ka dawwama a kai, kar ka bari. Ya ce fa ma salla a saka, saddaka ba za ta ƙone ba, ka mustadimi, kama a ce da za ta dawwama ne, da za ta dawwama kai zahe ta ƙone, amma tun da sai ya tana a jaye ta, to ba za ta ƙone ba. To mun karanta wannan baiti, za mu tashi inda malam ya ce wa qala Abu Hanifa la Abi Yusuf. Abu Hanifa yana faɗa ga Baba Yusuf, almajirinsa ne, rahimahumullahu ta'ala, su bi Allah shi musu rahama. Yace kunta balidan, Abu Yusuf, da ka kasance balidi. Mun gane balidi, amma a ce dolo ko wanda baya mayar da hankali da darsi, da haka ke. Fa akhrajatka almuwazabatu, muwazaba na cewa ita ta fitar da kai daga dolanci, na cewa ita ta fitar da kai daga dolanci. Da haka wa iya ka shaidinka wal kasala da kasala, ka shaidinka da kasala, ka shaidinka ka yi hankali da kasala. Fa innahu, saboda shi kasala shu'umun, shu'umci ne, wa afatun azimatun, da kuma alloba mai girma. Kasala, mala ya ce shu'umci ce kuma alloba ce mai girma. Shi yasa kasala ba ta da alkhairi cikin al'amari. Mala ya ce qala shaykh al-imam Abu Nasr as-Saffari al-Ansari rahimahullahu ta'ala, Allah madauki shi mai rahama. Yace ya nafsi, ya nafsi, ya ke raita, ya ke raita, yana magana da rayuwarsa. Kamar ya ce ya ke rayuwata, ya ke rayuwata, ya ke rayuwa, ya ke rayuwa.
Yace la turhi anil amali, kar ki jinkiri akan aikata aiki, kar ki jinkiri wajen aikata aiki na alkhairi, kar ki jinkiri. In gane ko? Eh, a same ki mai kizo kizo, shine la turhi anil amal, kar ki jinkiri abin nan akan yin aiki. Fil birri, a cikin aiki na da'a, wal adl, ko aiki na adalci, wal ihsan, ko aiki na ihsani. Duk cikin wannan abubuwa kar ki jinkiri, amma ki tsaye da al'amarin ki fi mahalin, a cikin bi a sannu, shine fi mahalin. Amma ki bibiye al'amarin ki cikin bi a sannu, hankali a hankali. In gane ko? Yace fa kullu zi amalin fil khairi, saboda kowane ma'abuci a cikin aikata alkhairi, muqtabatun, yana ƙauna, yana neman ya samu abin da yake yi. Mun gane ko? Yana son guri shi ya cika, yana neman guri shi ya cika. Wa fi bala'in wa shu'umin, amma yana cikin bala'i da shu'umci, kullu zai kasalin, dukkanin ma'abuci kasala. Shi kam dukkanin ma'abuci kasala fi bala'i wa shu'umi, yana cikin bala'i, yana cikin shu'umci. Qala al-musannifu, ya ce qad ittafaqa li fi hadha al-ma'na. Kenan ya samu wani baiti wanda ya dace da shi a cikin wannan, wanda ya dace a cikin wannan ma'anar bayanin da yake akai. Wani baiti ne? Yace da'i nafsi at-takasul, da'i nafsi at-takasula, ya ki rayuwa ta ki bar yin kasala, wattawani, da kuma da bi a hankali. Domin an ce attawani kama a ce at-taqsir fi tahsilil muradi, taqsir takaitawa, bibi a hankali cikin abin da kake so ka cimma muradinka. To shine ya ce da'i nafsi takasuli, rayuwa ki bar kasala, wattawani, da kuma bi a sannu. Wa illa, in ba ko haka ba, ma'ana in baki bar kasala ba, kuma idan baki kasance kina bibiya abin a hankali ba ko, wa illa, in ba haka ba, fasbuti, to zaki tabbata fi zil hawani, a cikin abin nan taɓewa ko abin nan nadama ko dai wahalhalu. In ba haka ba ko zai kasance cikin wahalhalu ko cikin walakanci. Mala ya ce falam ara, ni ban taba gani ba, lil kusula haddun, ban taba gani ba ga kasalan cewa a ce mutum, a ce an aikata kasala, ban taba gani ba cikin kasala a ce za akwai wani rabu wanda yu'za ake baiwa mutum. Cikin kasala bai taba ganin wani rabo za a cewa gashi an ba ma'aboci kasala ba, sai wa nadami, in banda nadama. Babu wani rabo wanda za a cewa gashi an ba suwa ga aikata kasala, cikin sha'anin kasala, in banda nadama wa hirmanil amani, da kuma a haramta wa mutum amani, abubuwan da yake gurata. Shine amani, abin da kake gurata ka samu. To a cikin kasala ba abin da ake ba mutum rabo in banda wannan. Kenan kasala nan duk malai yana karantar da mu dai babu alkhairi cikin kasala. Shine ya ce falam ara lil abin kusala, malai ya ce bai gani ba a cikin kasalan cewa alhadda, wani rabo da za a ba yuqta, wanda za a ba suwa, sawan nadami, in banda nadama, wa hirmanil amani, da kuma haramta gurace guracen da mutum yake a kai. Abin da kake gorata a kai ka samu, sai a haramta masa musa. Wakila, mala ya ce sun ce kam min haya'in wa kam ajazin wa kam nadamin. Wannan abubuwa guda uku. Mala ya ce so da yawa kumiya, so da yawa ajaz kasawa, so da yawa nadama. Jammin, idan sun ka tattaro, a ce ga sun tattaro gaba ɗaya ga mutum ko, tawallada lil insani, abin da yake aifarwa ga mutum, min kasalin, yana aifar mai min kasalin na kasala. Kenan duka waɗanga abubuwa, kumiya da kuma kasa, ana cewa wane i kana ɗan tsoro-tsoro, kana ganin ka a abin gaban iyawa, da kuma nadama, to ba su abin da suke aifuwa in banda kasalance mutum. Dan wane tashi kai, kana ta ɗan abin nan Kana ta ɗan gani gani, ɗan tsoro tsoro. To daman kasala zai haifar ma. Sai to zauna a zaman ka. Dama abin da zai haifar ko kumiya, tashi i, kana ta ɗan jin kumiya. To dama kumiya za ta haifar ma mi? Kasala. To haka nadama. Nadama ita ma kanta. To idan sun taru, mala ya ce, suna haifar da kasala. Da haka mala ya ce, iyyaka an kasalin, ka shaidanka daga yin kasala. Fil bahsi, a cikin bincike. An shubahi, dangane da bincike akan shubuhohi. Bincike akan abin da an karanta da kai, abin nan akwai alamar shubuhohi a cikinsa. To ka shaidanka kar kai ƙasa a gwiwa dangane da bincike a kansa. Ka riƙa bincike domin ka kare kanka, ka fitar da kanka daga cikin shubuha. In gane ko? To shine malai ya ce ka shaidanka dangane da kasalancewa cikin bincike dangane da abin da ya shafi abin nan shubuha. Ba ma alimta, duk abin da ka nema ka sani, to kenan ka tsaya akan shi, kamar abin da malai yake nufi kenan. Wa ma qad shazza anka, amma duk abin da ya buya, abin da ya buya gare ka, kafin ba ka san shi ba, sa'il, to kai tambaya akai. Mun gane ma'anar? Abin da ka sani ka tsaya akan shi, ka abin nan kai aiki da shi, amma duk abin da ba ka sani ba, sali, kai tambaya, shine alkhairi. Malai ce wa qad qila, haƙiƙa an faɗa, an ka ce alkasalu min qillati ta'ammuli. Idan kaga mutum yana da kasala, ɗalibi ilimi ko yana da kasala, to abin da ke haifar da kasala, mala ya ce wa qad qila, an faɗi cewa alkasalu, kasala, abin da ke haifar da ita ko, min qillati ta'ammuli, yana daga cikin kaɗancin at-ta'ammulu, ba da kulawa da lura da kyau, fi manaqibil ilmi, dangane da darajar ilimi. Inda mutum yana bincike, yana ta'ammuli na ya gano matsayin ilimi, da ba zai kasala ba cikinsa. Amma idan kaga mutum yana kasalancewa dangane da karatu, ta yi a makaranta neman ilimi, kaga yana kasalancewa, to malai ce abin da ke haifar da kasalancewa, kasala a cikin sha'anin ilimi, min qillati ta'ammuli fi manaqibil ilmi, shine kaɗancin ba da kulawa da lura a cikin lamarin darajar ilimi. Inda ka san falalar ilimi, daraja ta, da ba ka sa a gwiwa, da ba kasalancewa. Wa fada'ilihi, da kuma karamcin bincike akan falaloli na ilimi, to shi ke haifar da kasala. Malai ce fa yanbaghi, ya dace, lil muta'allimi, ga mai neman ilimi, ay yab'atha nafsahu, ya zaburar da rayuwarsa, kamar ce ya taharraka nafsahu, ya motsar da rayuwarsa, ya harrakar da ita, ya motsa ta, ala tahsili, akan kai ga samu, wal jiddi, kuma da ƙoƙari, wal mawazabati, da kuma nacewa, bit ta'ammuli, wajen ba da kulawa da kyau, fi fada'ilil ilmi, a cikin falalar ilimi. Ya ba da kulawa, ya zabura ga kai ga samu, ya samu ilimi, ya samu ƙoƙari na ya san falalolin ilimi. Mun gane ko? Yace abin da ya dace kenan ga ɗalibi ilimi. Yace fa innal ilma, saboda shi ilimi, yabqa, yana wanzuwa ne, bi baqa'il ma'lumat, da wanzuwa ma'lumat, sanuka ko kamar ne sani, ka nemi wannan, ka bincike akan wannan, ka nemi wancan, ka sani, ka tara, to ta nan ne ilimi yake tsayawa. Ilimomi kenan, da sanin ilimomi. To ilimi yana wanzuwa ne da abin nan, da sanin ilimomi, da wanzuwa abin nan ilimomi. Yace wal malu yafna, amma dukiya duk yawan ta, mali ya ce yafna, karewa take yi. In gane ko? Amma shi ilimi kaga, ha idan an tara shi to baya karewa. Baya karewa, yana nan wanzu tare da kai. Amma dukiya komi yawan ta, malam ya ce yafna, za ta zo ta kare. Kama qala amirul mu'minina, kamar yadda amirul mu'minin ya faɗa. Wane ne amirul mu'minin? Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa. Karramallahu wajhahu. Yace radina ismatal jabbari, ya ce radina, mun yarda da ismatal jabbari fina, mun yarda da kason da Ubangiji ya yi a cikin, ma'ana kason da Ubangiji ya ba mu na ilimi, mun yarda da wannan, mun karɓe shi. In gane ko? Shine radina ismatal jabbari fina, mun yarda da kason da Ubangiji mu ya raba ya ba mu. Lana ilmun, Mu muna da ilimi, walil a'da'i malun. Wani baiti, wal juhalu malun. Mu muna da ilimi, amma jahilai an ba su kuɗi. Ko mu muna da ilimi, amma maƙiyanmu su ko an ba su dukiya. Yace fa innal mala yafna an qaribin, dukiya kuɗi suna zuwa su ƙare nan kusa, ɗan lokaci kaɗan za su zo su ƙare. Amma fa innal ilma, shi ko ilimi, ya buƙa zai wanzu, la ya zalu, baya gushewa. Ilimi yana nan da'iman abada, amma dukiya fa kenan za ta zo ta ƙare. Da haka mala ya ce wal ilmun nafi'u, ilimi mai amfani, yahsulu bihi husnu dhikri, yana saman ma mutum kyakkyawan ambato. Mun gane ma'anar ilimi mai amfani yana saman ma mutum kyakkyawan ambato, ko bayan mutuwa ta sai a ta ambato ne da alkhairi, sai a ta ambato ne da alkhairi. Saboda me? Saboda ilimin shi mai amfani ne. Wa yabqa zalika ba'da wafatihi, kuma wannan yana wanzuwa bayan mutuwarsa. Ilimi mai amfani yana wanzuwa bayan mutuwar mutum, ko ya mutu sai ga ilimin shi yana nan. Kadiba maluma addini tun daga kan magabata wanda sun ka wallafa littattafai ga sunan, wani idan aka faɗa ma shekarun mutuwa ta yi, wani ya kai shekarar 1000, wani sama ga 1000, ko ba gaba, wani ga nan dai to ɗaruruwa, har a kai na baya-baya, har a kai yanzu wanda ma ga sautiya suna ana ji. Zamanin da an samu ƙarin ci gaba ana ɗokoki da abubuwa ga sunan, maluma addinin sun gabar karatu ga sunan sun mutu, amma ilmukan su suna nan. Har a kai da namu na kusa kusa Shak Jafar Mahmud Adam da sauransu, ga sunan da duka maluma addini sun tarsa da sun ta mutuwa, amma ga ilimin ne yana nan. Ka gani ko? To sai ilimi shine wa yabqa zalika ba'da wafatihi, ilimi yana wanzuwa bayan mutuwar mutum. Fa innahu, saboda shi ilimi, hayatun abadiyya, shi ilimi rayuwa ce ta abada, ilimi rayuwa ce ta abada. Malaci an shada na Sheikh al-Imam al-Ajal Zahiruddin Mufti al-A'imma Hassan ibn Ali al-Ma'ruf, wanda aka yi sani bilma bilmar abin nan marghib ko marghib marghinani, rahimahullahu ta'ala. Kenan sunansa an yi sani ne da in ka ce Marghinani, an yi sani ne da wannan sunan. Yace aljahiluna, jahilai, fa mauta, matattu ne, qabla mautihim, tun gabanin mutuwar su da su matattu ne. Tun gabanin a ce wani ya mutu, su wani sun mutu, in dai jahilai na dama tun gabanin ma mutuwar su matattu ne. Tun gabanin mutuwar su matattu ne. Wal alimuna, amma su malamai masu ilimi, wa in matu, ko da sun mutu, fa ahya'u, rayayu ne. Ko da sun mutu da shekaru, amma su rayayu ne. Gane ko? Kan misali da nika muku na rubuce-rubucen maluma addini gashi nan suna ta wanzuwa. To ka kenan su ko da sun mutu rayayu ne. Malaka wa an shada na Sheikhul Islam Burhanuddin, shi ma ya rarrera baitoci a cikin sha'anin jahilci, abin nan wa fil jahali, dangane da sha'anin jahilci malam, qabla al-mauti, tun gabanin mutuwa, inda jahili na tun gabanin mutuwa tai, mautun li ahli, dama shi cikin iyalinsa matacce ne. Tun gabanin ya zo ya mutu, dama cikin ma abin nan iyalinsa matacce ne, saboda ba a dama da su, ba a yi da su. Eh, ko ba haka ba? Fa aji samuhum, jikukuwa su, qabla al-quburi quburu, jikukuwa tun gabanin a sai a cikin kaburbura, da su a cikin kaburbura. Kenan jahili yana yawo cikin duniya tun gabanin a sa gangan jiki ne cikin kabari, daman tana cikin kabari. Eh, kabarin na da kanta. Tun gabanin a sai ya jikuwa cikin kabari, daman suna cikin kabari. Yace da haka fa in imra'u, mutun lam yahyi bil ilmi, idan bai rayu da ilimi ba, ko mutum har idan bai rayu da ilimin malam, mutum har idan bai nemi ilimi ba, ya rayu a cikin ilimi, mayyitun, matacce ne. Eh mana.
Har inda ya zama ya bar kai ne cikin jahilci, in dai bai rayu a cikin ilimi ba, yayyare ya zauna cikin jahilci, to mayyitun matacce ne. Walaysa lahu hina nushuru nushuru. Malai ce bai kasance fa gare shi ba wai a ce sai in za a tayar da mutane za a tayar da shi, tun gabanin ma a tayar da al'umma shi da ma abin nan matacce ne, ko ba sai an tayar da bayuna ba za a tayar da shi. Kamar misalin baitin da ya ɗazu ne, ba wai sai ya shi nan sai lokacin da za a busa ba za a tayar da bayu zai tashi, shi da mun matacce ne, matacce ne. Shi na cikin duniya da shi da dama wanda ya mutu duk guda. Sai dai ka ta jin magungunan malum addini, malam wani ya ce kaza, su malam wani sun ce kaza, amma shi nan ba abin da za a ji na shi. Kaga shi ba sai ya yi jira lokacin da za a yi busa ba. Shi zaman gabanin ma busar daman shi yana matacce. Mun gane ko? Dama ita waccan busa ta bi maluma sun ce kamar ita daman tana sanar da shi ne fa yanzu an kai inda an kai. Eh, ta farko daman dai ba a san da shi ba ne. To amma yanzu wannan ta biyu, waccan da za a zo a yi ta biyu, kamar dama ita ce za ta sanar da shi matsayin shi. Amma yanzu nan da ake duk bai san inda ake ba. Eh, shi yasa an ce shi daman tun gabanin a yi busa daman matacce ne. Sai dai waccan busa da za a yi za ta sanar da shi matsayin shi ne. Mun gane ma'anar. Eh. Allah ya kare mu. To shine walaysa lahu hidan nushuru nushur. Shi shi ko da ma kiyama, kakin kiyama ta tsayi daman shi a deja daman shi bin nan matacce ne. Ba sai ya shirya ma sai alkiyama an zo ayi busa ba, daman shi deja yana mace. Wa qala ghayruhu, wani sama ya faɗa ya ce akhul ilmi, kenan ilimi yana da ɗan uwa. Akhul ilmi, ɗan uwan ilimi, kamar a ce ma'abuci ilimi, ma'abuci bincike, to hayyun rayayye ne, khalidun kuma dawwamamme ba da mauti bayan ya mutu. Ma'abuci ilimi, dan uwan ilimi, mala ce rayayye ne, kuma rayuwar take dawwamamma ko da bayan ya mutu. Duk kamar dai irin misalan da mun tun da zantukan maluma ne daban-daban. Kowane yana bayani dangane da ilimi kuma da dangane da sha'anin jahilci. To duk wannan misalai da suke yi suna nuna malumma dai ko bayan sun mutu dai rayayyu ne. Shi ko jahili ko da yana raye shi da matacce duk dai. Shi ne malai ya ce akhul ilmi, dan uwan ilimi, hayyur rayayye ne, khalidun kuma dawwamamme, ba da mauti bayan mutuwarsa. Wa awsaluhu, gabobinsa su ne awsaluhu, gabobinsa tahta turabi, gabobi ne suna cikin ƙasa, ramimu ma hasurar da ke sun zan ƙasar da kansu, amma gashi rayayi. Mun gane ma'anar, gashi yana raye abada, abadiyya, yana nan raye abada, gashi nan raye. Ko da ƙasusuwa ne ga wancan cikin ƙasa hasurar da ke, shi dai rayayi ne. Amma wa zul jahali, shi ko ma'abuci jahilci, mayyitun matacce ne. Wa huwa yamshi ala thara, kuma gashi yana ta bisa ban ƙasa. Gashi yana taya bisa ban ƙasa amma matacce ne. Yazunnu shi zata yake yi, yazunnu hamma shi zata yake yi min al ahya wa shi na cikin rayayyu. Zata yake yi yana cikin rayayyu. Wa huwa adimun, kuma alhali shi babu shi, mara shi ne, babu shi, amma kuma shi ganin shi a cikin rayayyu. Ai jahilci bai ba malam. Shi yasa duk wanda ya yarda zama cikin jahilci ya cuta ma rayuwarsa. Duk wanda ya yarda zama cikin jahilci ya cuta ma kansa. Wa qala akharu, wani ma yana cewa hayatul qalbi ilmun. Rayuwar zuciya ma ne shine ilimi. Rayuwar zuciya, abin da ke raya zuciya shine ilimi. Dan haka fagata nemuhu, wallahi ka neme shi. Nemi ilimi saboda shine rayuwar zuciya. Wa mautul qalbi, mutuwar zuciya, a ce zuciya ta mutu ta lalace, jahalun shine jahilci. Fasta in fajannibhu fajtanibuhu, dan haka nisance shi shine fajtanibuhu, nisance shi, nisance shi dan jahilci bai. Mala cewa ashadna shaykhul Ustaz shaykhul islam Burhanuddin rahimahullahu, ya ce zul ilmi, ma'abuci ilimi, a'ala rutbatan, yana akan Tsololuwar daraja. Fil maratibi, a cikin darajoji. A cikin darajojin ma shi yana akan tsololuwar daraja, ma'abuci ilimi. Mun gane ko? Wa min dunihi, duk wanda ko kana ganin nan duniya ya samu ɗaukaka. Mala ce wa min dunihi, koma bayan ilimi shine yake nihi, ko ce koma bayan mai ilimi, duka dai damirin maluma suna mai da shi akan kowane daga cikin su. Kana iya mai da damiri ko ga ilimi, ko ku ga mai da damiri ga mi, ga ma'abuci ilimi. Mun gane. Kenan wa min dunihi, koma bayan mai ilimi shi ko izzul ula, jin ga samu ɗaukaka, to shi nashi izzul ula, izza ce ta ɗaukaka. Wace irin ɗaukaka? Fil mawakibi, fil mawakibi, a cikin taron jama'a. Domin an ce mawakib jam'i na mawkibu, ma ma'anar mawkibu kamar a ce jama'atu. Kenan duk wanda ba mai ilimi ba, duk idan kaga ya samu ɗaukaka, to shi izzun abin nan izzul ula ne fil mawakib, izza ce ta ɗaukaka a cikin mutane. Iya biyo cikin mutane ta cewa alhaji barka, ana ta duka mai honorable wani ina mai sele minista, mai sele kaza cikin mutane na da inda ya mutu ko shikenan shiru, an manta da shi duk matsayinsa ko. Amma shi ma abuci ilimi ko ya mutu, izza ta dama madaukakiya ta, ko ya mutu ana damawa da shi, ko ya mutu ana damawa da shi. Eh, akwai almajiran za su ci gaba da watsa ilimi, kuma ilimin da ya bari a ce ai malam ba ta magana kanka za a ɗauko a jiya. Kaga shi ko bayan ya mutu ana damawa da shi. Amma shi duk yanda mai kuɗi yake, izza ta yi ɗaukaka ta cikin jama'a ne. Da yanda babu jama'a ko da inda babu shi, dama shi kenan izzatan ta ƙare, babu ta. Amma ban da ma'abuci ilimi. Ai kaga ko wannan sai mutum ya san da lalle ilimi babu kamar sa. Mun gane ko? To shine ma ya ce wa min dunihi, kuma bayan mai ilimi, izzul ula, shi izza ta ɗaukaka ce fil mawakibi, a cikin jama'a. Mala ya ce fa zu ilmin, amma shi ma'abuci ilimi ya baka izzuhu, kaga izza ta tana wanzuwa, mutada'ifan, tana ta ma ƙara linkayuwa linki ba linki. Mun gane ko? Izza ta tana dawomuwa linki ba linki, linki ba linki. Yanzu dai kaga ko dai kusa kusa misali da muke na su Shak Ja'far, Shak Albani, Shak Idris Dutsen Tanshi, duka izza su ma ƙara ta ɗaukaka kawai take ta yi. Ko ba haka ba? Ƙara ta ɗaukaka kawai take ta yi. To ma abuci ilimi da haka nan.
Amma yanzu a ce mutum da an mai dasa.
Eh.
Ba shi tare da burki shi da komai sau da amma aka cire shi.
Eh. Eh.
Sai ganin shi dai na ta lafiya.
Wannan haka ne. Ya ce gaba ɓangaren masu mulki. Nan duk matsayin mutum yana da mulki, an gaba shi matsayi ga garkar ga komi ga komi. Wata safiya idan babu mulki ne sai ga shi ɗina ke yawo ne. Shi ɗaya na wata ka iske cikin gona zamne, ko ka iske shi bakin gida zamne, babu kowa sun wace. Ya sun wace. Da gani ko? Amma shi ma aboci ilimi ba haka ba ne. Ke ba haka ba ne. Duka wannan yana cikin alama abin nan mai karantar da matsayin ilimi. Wa zul jahali, shi ko ma'abuci jahilci, ba'ada al-maut malan, bayan mutuwa ta da ya mutu ha ta hatat tayaribi. Ma ma'anar tayaribi? Tayarib shi ma jam'i na tirab. At-tirab shi ne sun ce at-turab. Kenan shi abin nan ma'abuci jahilci da ya mutu kuma shikenan yana cikin ƙasa. Yana cikin ƙasa kawai. An manta da shi ba. Ko ɗuriya ta baka shi. Kai jahilci bai ba. Amma shi mai ilimi duk yanda shike sai ka ga ba a manta da shi. Ga uwayenmu na su shakka abin nan Malam Umar Sani, so Margan Sado Tambola. Kaga har yanzu ana tuna da su cikin komai na ilimi, su Malam Shehu. Duk ga sunan malumin mu da suka mutu. Ana tuna da su. A wannan almajirin malam ne. Inda wani gari ya zaka ba a ce almajirin malam ne. Da gani. Ba a manta da su. Amma tsara suwarin su nawa jahilan da wanda su ba su yi karatu ba an ma manta da su. An manta da labarin su, an manta da labarin su. Amma ga shi mai ilimi ba haka ba ne. To shi ma shi ne malai ce shi ko jahili Da yanda ya mutu kenan yana cikin ƙasan ƙasa, an manta da shi shikenan. Malaci kuma abu na gaba, fa hayhata, ya nisanta wancan jahili wa kamar malai yana so yanzu ya karanta da mu ne ɗabi'ar jahili. Yanzu da za a ce wani ma cikin gidansu ya to a siffanta shi da shi, ya ɗauki ɗabi'a irin tashi, bai so, ba mai so shi koyi da shi. Shi ne ma na tafi haihata, ya nisanta, la yurja, kaga ba a fata, ba a ƙaunar madahu. Ma ma'anan madahu kamar a ce fili dai, ɓangaren ɗabi'a shi ko ɓangaren yankin shi, ɗabi'a shi shi jahili ba a ƙauna. Wannan ɗabi'ar tashi ta nisanta a ce a ƙaunace ta. Manir taqa, duk wanda yake da daraja madaukakiya baya wata ɗabi'ar jahilai, baya fata a ce ya koyi da wanda yake jahili. Mun gane ma'anar ko? Amma shi mai ilimi fa, ɗaukaka ta ilimi fa, mala ya ce raqiyya, kai mala ya ce ɗaukaka ce, haka za ka shi raqiyya. Mala ya ce wata irin ɗaukaka ce ta musamman. Waliyil mulki, wadda ma'abuci mulki shine Allah kenan. Idan ɓangaren ilimi wata ɗaukaka ce daga Allah, shine mala ya ce abin nan ruqiyyun, wata irin ɗaukaka ce madaukakiya, waliyil mulki, wadda ma'abuci mulki ya bayar da ita. Sai mala ya ce walil kata'ibi, majibincin bayu, su ne kata'ib bayu, majibincin bayu. Allah ne da kai ne ya ɗaukaka masu ilimi. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah ne ya ɗauka darajojinsu, sai in su sun ka walakanta kansu. Mun gane ma'ana ko? In sun ga zo da mutuncin su kan sun ga zama makwaɗaita, sai su komo walakantattu, sai su komo kaskantattu. Wani kan ɗan shari'a ta zai ba su sai ya tozarta su, ya ci mutuncinsu. Amma idan sun karke matsayin, sun karke mutuncinsu, to kun babu kamar su. Mutanen da Allah yake cewa shi Allah ɗan duk duniya babu wanda ya shaida cewa shi ne abin bauta. Allah ya ce duniya ‘yan kwasan da ku shaida. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, masu ilimi sun shaida. To shi kenan, bai sun shaida kowa. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ce wa ulul ilmi. Wa ulul ilmi dukkanin sun shaida Allah shine abin bauta. Bayan haka kuma qa'imun bil qist, sun shaida Allah shine yake tsaye da adalci. Ba irin yadda wasu ke wasa wa ulul ilmi qa'imun bil qist, da ma'abuta ilmi masu tsaye da yin adalci. A'a, ma'ana wa ulul ilmi, har ma'abuta ilmi duk sun shaida ba in bauta da gaskiya sai Allah. Kuma abu nabi qa'imun bil qist, sun sa Allah shine tsaye wajen tsayar da adalci. Mun gane ko? To kaga ai wannan daraja ce wadda babu kamata. Kuma har wa Allah ya ce duk duniya babu masu tsoro kamar malumma. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi, sai ce al ulama'u. Ka gani? An gane. Inna ma yakhsha Allah, sane kawai masu jin tsoron Allah, ko kuma ma an kore ne. Inna ma yakhsha Allah, ba masu jin tsoron Allah min ibadi cikin bayan Allah sai malamai. Ko a tabbatarwa ne ai inna ma yakhsha Allah, sane kawai masu jin tsoron Allah min ibadihi cikin bayunsa al ulama'u, su ne malumma. Su ne sun sa Allah, sun kai kowa jin tsoron Allah. To kaga duka wannan shaidodi ne wanda Allah yake yi a kansu. Na'am. Mal ya ce sa'umli alaikum, haka ne? Sa'umli alaikum, kamar ya ce sa'aktubu alaikum ne. Zan rubuta gare ku ba'du ma fihi, sashen abin da yake cikin falal ilimi. Mun gane ma'anar? Sashen abin da yake cikin falal ilimi kenan bai iya koruwa gaba ɗaya. Shi yasa ya ce sashe abin da ke cikin falal ilimi. Da haka ya ce fasma'u, ku saurara. Yace tare da cewa fafi hasarun, fabi nan yana bayani ne akan shi. Fafi ya ce amma kusan tare da ni fa hasarun akwai kasawa. Tare da ni akwai kasawa. Ba ta yi wani in tattaro muku matsayin ilimi, falalar ilimi gaba ɗaya. Mun gane ma'anar? Eh, kenan ni da adam ne, abin nan akwai ajansi tare da ni. Shi yasa ce fa bi hasarun, tare da ni akwai kasawa. An zikiru kullul manaqibi, na akai in zo muku da dukkanin darajoji na ilimi ba ni iyawa. Tare da ni akwai kasawa. Sai dai in kawo muku kaɗan daga cikin darajojin ilimi. To gashi daga cikin darajojin ilimi. Yace huwa nuru, ilimi shine haske, kullun nur, dukkanin haske. Ilimi shine haske, dukkanin haske, wanda ya hadi anil ama, Ya hadi anil ama, wanda ake shirwa da shi daga makamta, wanda yake shirsuwa daga me? Daga makamta. Ilimi shine haske, dukkanin haske, wanda yake shirsuwa akan makamta. Yace ku sani, wa zul jahali, ma'abuci jahilci fa kenan, jahili ko ma'abuci jahilci, marar dahari. Ma ma'anan marar dahari nan? Yana ne duk tsawon shekaru ne, duk rayuwar da ya duniya, duk tsawon shekarun rayuwar da ya duniya, baina lagayahibi, wallahi tsakanin duhoi ne yake. Gayahib gaga gayahib, duk shekarun da yi, duk yawan shekarun da yi, duk tsawon shekarun da yayi, baina lagayahibi, yana tsakanin dufai ne, cikin duhu ne yake yawo, cikin duhu, duhai ma duhu mai tsanani. Yace wa huwa zarwatu abin nan, zarwatu shammahu, abin nan shammahu. Wa huwa, damiri ya koma da ilimi. Wa huwa, shi ilimi, az-zarwatu shamma'u, tsololuwa ce ta sama. Zarwatu shine ai tsololuwa ko? To shammahu kuma a ce ta sama. Ilimi shine tsololuwa ta sama. Tahami anil tahami malil taja'a ilaihi, ila abin da ilaiha. Tahami wadda take ba da kariya, manil taja ilaiha, ga dukkan wanda ya karkata zuwa gare za ta bashi kariya, za ta kare shi. Mun gane ma'anar? Kenan ilimi shine tsololuwa ta sama wanda yake ba da kariya ko take ba da kariya ga duk wanda ya karkata zuwa gare ta, za ta kare shi. To ilimi ne a haka nan. Mala ya ce wa yamshi aminan, kuma mai ilimi malam shine yamshi aminan, yana tahiya a cikin aminci, yana tahiya matsayin shi amintacce. Fin nawa'ibi, ma ma'anan nawa'ibi? Kuma a ce ashada'id. Duk cikin tsanance tsanance malam shi yana tahiya ne cikin aminci, yana tahiya ne cikin aminci. Duk tsanance tsanance shi cikin aminci yake tahiya. Malam ya ce bihi yantashi, da ilimi ne ake samun tsira, wannan su fi gafalatihim, amma mutane suna cikin rabakan wasu, suna cikin rabakan wasu, ba su ba ilimi, tare da cewa da ilimin ne ake samun tsira malam, amma mutane suna cikin rabakan wasu. Bihi kamar ce da ilimi ne wa yartaji ake sa ran a samu kuɓuta, a samu tsira kenan, min azabi, daga azabar Allah. Wani lokaci warruhu bayna tara'ibi, lokacin da rai yake tsakanin at-tara'ib, kamar nan makoshi wajen hita, lokacin da rai ya zo wajen hita, to da ilimin nan ne ake samun sa rai a samu tsira. Mun gane ma'anar kenan wajen zara ran bawa. Malace bihi, da ilimin nan ne yashfa'ul insan, da muke samun damar shi ceto, saboda kun san daga cikin masu ceto inna alkiyama, hadisi annabi ya bayyana akwai malumma. To ta sanadin mene za su samu a ba su damar su yi ceto? Ta sanadin ilimin su ne. Mun gane ko? Shine ma ya ce bihi, da ilimin nan ne yashfa'ul insanu, mutum da adam yake yin ceto. To wa za a ceto? Man raha asiyan, wanda ya mareta yana mai sabon Allah. Mutum ne gashi ya mareta, ya mutu kenan, ya tahi yana mai sabon Allah, wanda ma da za a duba da ba dan ceton nan za a yi mishi ba, ila darakatin niran, za a saya can cikin darakat, can ƙasan ƙasan wutar jahannama, cikin wuta, sharril awaqibi, ƙarshen makoma. Amma ta sanadiyar ilimin nan sai a yi sai a cece shi. Da haka mala ya ce famar rahu, famar ramahu, duk wanda ya nemi ilimi, ramal ma'ariba kullaha, ya nemi dukkanin abin nema gaba ɗaya. Idan ka nemi ilimi malam, ka nemi dukkanin abin da dace a nema gaba ɗaya, ka neme shi. Malam ya ce wa man hazahu, duk wanda ya tattara ilimin, ya samu ilimin gashi ya tattara ya hake, kad hadha kullal matalibi, ya tattara dukkanin abin da ake nema, ya tattara dukkanin abin nema, duk abin nema ya tattara shi. Wa huwa mansibul ula, ilimi shine matsayi madaukaki. Fa ya sahibul hija, mala ya ce ya kai ma'abuci hankali, idza niltahu, yayin da kan nemi ilimi ka samai ko? Mala ya ce idza niltahu, yayin da kan nemi ilimi ka same shi, hawwin In kana son ka kawar da kai bi fautil manasibi, ka kawar da kanka ma dukkan neman wani matsayi. Mun gane mana? In dai ka samu ilimi, malam ya ce in kana son kawar da kanka dukkan neman wani matsayi, ba dai ka samu ilimi ba, to in kana son kawar da kai, kar ka damu da dukkan neman kowane irin matsayi. Yace fa in fataka duniya, ko da ko duniya za ta kumce maka, wa bibu na'imiha, da daɗin nemominta, ko da duniyan malam da daɗin nemominta za su kumce ma ko, kar ka damu malam, inji malam ya ce. Malam ya ce fagammid, rumce idon ka ma, rumce idon ka daga dukkanin duniya da abin da ke cikin ta. Yace saboda fa innal ilma, shi ilimi, khairul mawahib, shine mafi alkhair duk abin da za a baka kyautar da Ubangiji zai maka. Duk kyautar da Ubangiji zai maka malam, baiwa, ilimi shine mafi alkhair duk abin da za a maka kyauta na baiwa. Gani mal ya ce wa ushirtu li ba'dihim. Mal ya ce iza ma tazzu ilm abin nan, iza ma tazzu ilmun. Mal ya ce iza ma tazza zu ilmin, iza ma tazza zu ilmin, yayin da ma'abuci ilimi ya samu ɗaukaka. Mun gane nan da mala ya ce iza ma tazza zu ilmin, ba wasu ilimin addini ba. Duniyan nan da muke cikin ta, su ne ya riƙe da ita? Jahilai na kuma su ilimi. To rukun da sun ga ɗauka ta ko ba ɗauka bace? Ɗaukaka ce. To nan mala yana so ya ganatar da mu cewa idza ma tazza zu ilmin, idan kaga ma'abuci ilimi ya samu ɗaukaka bi ilimin da ilimin da Allah ba shi ko, to mala ce ka sani fa ilmul fiqhi, ilimi na fahimta addini, ma'ana ilimin addini, aula bi itizazi, shine ya cancanta da samu da ba mutum ɗaukaka. Ma'ana nan mala yana so ya karantar da mu in ta sanadiyar ilimi ne mutum ya samu zama shugaban ƙasa, shugaban majalisa, shugaban kaza, to ɗaukakan ma'abucin ilimin addini ita ce ta zama ɗaukaka. Mun gane ma'anar ko? Domin nan fiqhun da yake ne ma'ana fahimta addini, ilimin addini shi yake ne. Mala to ya mala zai mana misali da a karantar da ku ilimomi ne ake nihi, ko cikin ilimomin wani yana gaban wani. Barka ji karin magana. Mala ya ce fakam ɗibin, ai da yawa za ka samu turare, ko nawa za ka samu kala-kala na turare, ya fuhu, wanda za a hura shi kamshi ne shi sama ya ɗaukaka. Amma mala ya ce ka sani kala ka miskin, bai kai da miski ba, wala ka miskin, bai kai da miski ba. Ya kenan ko cikin turare akwai uban shi ko? Eh, mala ya ce nawa nawa za ka samu turare kala kala, a hura shi sama kana jin kamshi ne, amma duk kamshi shi bai kai ga miski ba. Eh, sai mala ya ce wa kam tsairin, nawa nawa za ka samu tsuntsaye, kaga ya tsiru tsuntsuna hira, amma wala kabazi, bai kai da shaho ba. Bai hira tsuntsu bai kai da shaho ba. Eh, ya yi hira ne ya yi sama, amma yi sama ne bai kai da shaho ba. Eh, to shine duk ma'abuci ilimi iya sama ana ji da shi duniya, ana cewa Allah ba shi ilimi kaza, to bai kai da mai ilimin addini ba, in dai ba shi ya walakanta kanshi ba. Mun gane ma'anar ko? Mal ya ce wa unshirtu aidan. Mal ya ce al-fiqhu anfasu shay'an. Al-fiqhu, fiqhu ma'ana sanin ilimin addini. Mal ya ce anfasu shay'an shine mafi tsada komi. Ilimin addini malam, ka nemi ilimin addini ka san shi. Mal ya ce shine mafi tsada sama ga komi. Shine mafi tsada komi wanda anta zahiru, wanda kai ka tattara ka tara. Mun gane ma'anar? Ma'ana ilimi shine mafi tsada komi wanda kai mai tarawa ka tara. Duk abin da ka tattara ka tara, to ilimi shine mafi tsada komi. Mala ya ce wa man yadrusu ilma, duk wanda yake darasin ilimi, wa man yadrusu ilma, duk wanda yake darasin ilimi na haka yasa. Mala ya ce lam tadrus mafakhiruhu, ma'ana darajojin su ba su haɗuwa. Duk wanda yake neman ilimi mala yake darasin ilimi, lam tadrus mafakhiruhu, alfahari ne ko daraja ta ba ta haɗuwa ƙasa, ba ta roshewa, ba ta rarragewa. Daraja ta tana nan tsaye ko da yaushe, matuƙar da yana Neman ilimi kuma na aiki da ilimin, to darajar shi ba ta waduwa. Da haka mala ya ce faksib li nafsika, nemo ga kanka, ka nemo ga kanka ma asbahta tajhaluhu, duk abin da ka waye gari ka jahilce shi malam ko malam ya ce nemo shi. Duk abin da an ka waye gari ka san baka san shi ba ko, malam ya ce nemo shi ga kanka, nemi ilimi. Shi yasa kenan ilimi ba ya takaita ba kowane fanni, kamar bayanin da mun kai satin da ya gabata. Da mai neman ilimi bai kamata ya ce duk fanni, duk waye fanni bai kamata ya ce abin da ya je waye karatun shi ba, kowane komi waye fanni ko ita nema ne sannu sannu za ka same shi. To shine ma ce ka neme shi ga kanka. Fa awwalul ilmi, ma ce saboda farkon ilimi, wa iqbalun, fa awwalul ilmi, farkon ilimi, iqbalun, ma'anan nan yana nuhin nafa'un fi duniya. Ilimi farkon ma ilimi, ma'anan duk duniyan ma da muke rayuwa, to ilimin nan duniyan ma zai amfane ka. Wa akhiruhu, haka ma da lahirarsa, ma'ana nafa'un fil akhirah. Kenan nan malai yana so ya karantar da mu ilimi yana amfanin mutum nan duniya da kuma lahira. Mun gane ma'anar ko? Malai cika wakafa bi ladhatil ilmi, ya isa ya karantar da mu daɗin da ke cikin ilimi, ya isa ga daɗin ilimi mu gano da wal fiqh da fiqhu, wal fahm da fahimta. Malai ce wannan tsakanin ilimi da fahimta da kuma fiqhi, malai ce wannan ya isa mu gano daɗin su, dan saboda shi ilimin da fahimtar su ne da'iyan, su ne masu kiran mutum zuwa ga aikata alkhairi. Wa ba'ithan lil aqil, kuma su ne ke zaburarwa ga dukkanin mai hankali ala tahsilil ilmi, akan neman ilimi. Mun fahimci abin da malai ke nufi? Ma'ana ya isa ka gano daɗin da ke cikin ilimi da fiqihu da fahimta, ta yanda shi ilimi shine da'iyan mai kiran mutum. Wa ba'ithan lil aqili, kuma shine mai zaburarwa ga dukkanin mai hankali ala tahsilil ilmi, akan neman ilimi. Ilimi shi ke zaburar ka tashi, ka tashi ka neme shi. Mun gane ma'anar ko? Shi yasa kuke ganin ma'abuta ilimi su ne ke ta neman ilimin su, su ne ke ta bincike akan ilimin su, saboda ilimin ne ke zabar da su. To amma wanda ba su ba, ko biyan mutum kake yi ka ce wani da Allah ka zaka dai, maimakon malami shine ake ba juma'a ko ka zaka duk juma'a zan baka jika, duk juma'a zan baka jika ko jika biyu, wallahi wani bai zuwa. Ko jika biyar zaka ba shi duk sati, ka ce wani da Allah to kai karatu, ka to ga littafi Bagdadi mun so da Ahadari, zo mu fara karatu, duk juma'a in baka jika biyu, wallahi bai iyawa saboda waya tai, saboda waya shi again. To amma su mabuta ilimin ha, ilimin ne ke ƙara zaburar da su, ku tashi ku ƙara neman shi, ku riƙa diba mun lokaci ha. Ya akwai Isra ilimin ya ƙara karatun nan. To yanzu ga wani kuma ɓangare, mala ya ce wa qaryata walladul kasalu, mala ya ce hakika yana haifar da kasala min kasaratil balghami. To nan kamar wata gaba ce kuma. Mala ya ce hakika yana haifar da kasala min kasaratil abin nan balghami, idan majina ta yi yawa, mutum ma'abuci majina, idan majina ta yi mai yawa, majina tana haifar da kasala. Nan wani likitance likitance da za mu yi, mun gane ko? Wa rutubat, da kayan ɗayi idan sun kai yawa, kana ta yawan cin kayan ɗayi suna haifar da majina. Malai ce amma wa tariqu abin nan wa tariqu taqlilihi, hayya da zaka bi na ka kadantar da majinarka kuma ka kadantar da cin wannan abubuwa da an karantar da kai, shine taqlilu ta'am, ka kadanta cin abinci. Ba a son mutum ya zama mai ruga ruga cin abinci, kai baka da aiki sai ci. Malai ce kila an faɗi cewa ittafaqa 70 nabiyyan alaihi salatu wassalam, annabawa 70 magana duka ta zo ɗai, ala anna kasaratin nisyan, akan cewa abin da ke haifar da yawan mantuwa min kasaratil balghami, shine idan majina ta yawa ga mutum shi ke haifar mai abin nan mantuwa. Wa kasaratul balghami, shi koyi abin da ke haifar da yawan majina min kasarati shurbil ma, idan mutum yawa ta shan ruwa. Wa kasaratu shurbil ma, shi ko yawa ta shan ruwa min kasaratil akali, abin da ke haifar da wannan yawan ci, yawan ci shi ka sa mutum ya ta shan ruwa. Mala ya ce wa khubzul yabis yabisu, biredi wanda ya bushe, ya qadawul Balghama yana yanke abin nan majina kenan, yana sanya majina ta riƙa kakkacewa. Wa kadhalika akalu abin nan zabiba, haka ma cin zabiba, anab re abin nan reza wanda ya bushe kinnan, yana dai ana kiran shi anab, amma da ya bushe ya za azzabiba. To mal ya ce yawancin azzabiba abin nan alal riqi, nan da ya ce alal riqi kamar ya ce alal ju'i, lokacin da kake jin yuwa idan ka dai yawa ci azzabiba to yana magance ma wannan. Amma shi ma wala yukthiru minhu, kar a yawata cin sa, hatta la yahtaju ila shurbil ma'i, kaɗan ci shi dai har ta yanda ba za ka buƙatu ba zuwa ga shan ruwa da yawa, fa yazidul balgham, balantana ka samu ƙarin mashina. Wasiwaku, to an ka ɓangaren suwalin Sanusi. Wasiwaku aswaki yuqallilul balghama, yana kaɗantar da mashina. Wa yazidu fil hibzi, yawan aswaki yana ƙara yawan harda. Wal fasaha ko wal fasahati, da kuma fasahar zance. Fa innahu, saboda shi aswaki sunnatun sunna ce saniyatun abin nan madaukakiya, eh kama a ce mai ƙarfi ko a ce madaukakiya. Mala ya ce wa yazidu haro aswaki, wa yazidu yana daɗi bis sawabi salati, a cikin ladar sallah. Idan kana aswaki ka tayi sallah, Allah na ƙara maka lada. Wa qira'atul qur'an, haka yana ƙara lada wajen karatu alqur'ani. Wa kadhalika alqai'u, mala ya ce haka ma amai da kuke gani, yuqallilu albalgham, yana kadantar da mashina. Wa rutubati kina min albadani, da kuma abin nan ɗayyacewa ciki, mana kenan amai yana dan sai ya mutu ya dan rami, ba za a same shi ba wani buhu buhu haka. Amma da ya ce wa tariqu taqlilul akali, hayar zaka biya ka samu kadancin cin abinci, at-ta'ammul fi manafi'i qillatil akali. In mutum yana so ya rage cin abinci, mal ya ce ya ta'ammuli, ya lura da kyau cikin umfanin da ake samu wajen kadantar da cin abinci. Kasa wasu bai da ciwo shine aiki, kamar dai idan saboda ci na an ka kawo duniya. Shi yasa wani bai kwantar kinci, da zaka bincike shi da Allah da ini ci nawa yake yi, sai ka same ci 10 ko sama ga 10. Alhali ma shi dan ci uku na lalura, ci uku ka karya da sahe, da rana ka dan ci, da dare kuma shikenan ka dan ci kenan. Amma wani bai da lokaci, da inda zaka lisa ha ci kunguruma ci buzuzu, sai ka same shi aka ci 50. To mala ya ce abin nan da mutum yana lura da mahimmancin kaɗantar da cin abinci da ya shirya ci abinci. To menene mahimmancin kaɗantar da cin abinci? Hiya siha, yana ƙara makoshin lafiya. Mun gane, kaɗanta cin abinci yana ƙara makoshin lafiya. Wal iffatu, da kuma kamun kai. Saboda idan mutum yana da ƙoshi malam, shawaye ta yawa, har a same shi ya zan bosuru. Wal isar, kuma yana baka damar isar kai zabi a cikin rayuwa abin da ya dace ka ci. Wa ƙarƙi da kamala ta haƙiƙa an ce, famarun aibi ne, fa'arun kai aibi ne, sun ma'arun sannan aibi ne, sun ma'arun kai sannan aibi ne, kaga an magana uku, kai ya za aibi, ya za aibi, aibi ne, shaqa'ul mar'i, a ce wai rashin arzikin mutum min ajalar ta'ami, wai daga abinci ne, nan mun gano abin malaki ne, kama aibi ne a ce abin da ya jawo mutum rashin arziki har Allah ya ruga shi huta ta sanadiyar ci ne. Kun gane abin da fikin abin da magana ke nake yake nuhi, kamar idan mutum ya zama mai yawan cin abinci, za ka samu cikin komi, lokacin da yake jin daɗin sabon Allah, lokacin da yake jin daɗin zina, lokacin da yake jin daɗin kaza. Kuma idan yana so ya ci abinci ko ta hanyar halal ne da haram ya mi ya samu. To shine ce aibi ne, aibi ne a ce wai rashin arzikin mutum lahira wai ta sanadiyar ci ne. Hawa. Mala ce annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sai dai wannan hadisi bai da asali. Kamar da sauran maluma sun kai bayani, wannan hadisi ne wanda ma ba san asalin sa ba. Sun ce annabi na cewa salasu nafarin, mutum uku, ya baghaduhum Allah ta'ala, Allah na hushi da su, min gairi jurmin, ba ta da wani laifi ba. Al-aqul, mai yawanci, wal bakhil, da mai rewa, wal mutakabbir, da kuma mai girman kai. Duk da shike akwai hadisan da sun kai zargi irin wannan, amma wannan hadisi wasu sun karyata shi, sun ce ba haka ba ne. Amma duka wannan abubuwa, wannan mutane abin zargi ne idan ka dibi sauran hadisai. Kun gane ko? Mala ya ce wa ta'ammulu, he mun isai. Mala ya ce wa ta'ammulu fi madari kasratil akali, da kuma lura a cikin abin da ƙarshen abin da ke haifan mutum na yawanci, wa hiya amradun, shine rashin lafiya. Mala ya ce da kuma lura, idan mutum na lura yawanci ƙarshen abin da zai haifar mai, to sai ya rage ci.
To daga cikin abin da yawanci yake afan mutum malam, al'amrad, rashin lafiya daban-daban da ba a san kalar su ba. Wa kalalatu tabi'i, da kuma lalacewa ɗabi'a. Mun gane ko? Wakila ma da ya ce sun ce albitnatu, cika ciki, yawan cika ciki, tudhabul fitnati, yana tafiya da fahimtar mutum. Yawan ci, yawan ci, yawan koshi, yawan ci yana tafiyar da mutum da fahimtar shi. Wa hukiya, an hakaito lokaci yana sauran minti 5, minti 5 da sawa ka tsaishe mu, bar mu isa wanga. Mala ya ce wa hukiya, an hakaito an ja Linus annahu qala, ya ce ar-rumman, rumman, roman da kuke gani, naf'un kulluhu, dukkanin shi amfani ne. Wasamaku, kihi da kuke gani, dararun kulluhu, dukkanin shi cuta ce. Amma nan akwai abin da malai ke nufi, kamar ka ci hakka ƙetare iyaka wajen ci ne, to yana zama cuta. Kun san akwai abin da ake kira yana da vitamin. Shi yasa ku zan riƙa tambayar likitoci, abin da misali da zaka ci ɗaɗai, vitamin shi kin shi zai maka amfani, ƙarshen ta in ka ƙara sama ga ɗai, biyu, uku, huɗu, to kuma vitamin ya lalace. Maimako ya zan amfani ya zan mi, sai ya zan cuta. To shi ma kihi yana cikin haka nan. To nan da malai ce cuta ce gaba ɗayansa, ma'ana idan mutum ya ƙetare iyaka wajen cin shi. Amma yana cikin abu masu amfani ƙwarai, tunda Allah ya kire shi lahman tariyan. To amma kar ka ci shi ka ƙetare iyaka. Shi yasa nan gaba malai ce a wakila wasu ka ce as-samaki, kihi, khairun min khairil rumman, a'a, wa qalilul kai, wa qalilus samaki, ka ci kihi kaɗan ne. Mun gane ko? Malai ce khairun min kasirur rumman. Ka ganin an ce rumman, roman dukkanin shi amfani ne. To amma kihi ka ci ɗan kaɗan duk ya yi amfanin roman. Yalla mun fahimta. Shi yasa ka kenan vitamin mai sharar vitamin ƙwarai. Wa fihi aidan, a cikin sha'anin cin abinci har ƙetare iyaka, malai ce itlaful mal, akwai ɓanna dukiya. Wal akal fawqa abin nan shiba'i, da kuma ci saman koshi. Ka dan koshi ka magani yiwa ci ka ƙara sama, shi ma halaka ne. Dararun abin nan mahadun, cuta ce tsintsa. Wa yustahaqu bihil iqab, yana ma iya halatta mutum ma mai azaba fi daril akhirah, gidan lahira, saboda yayi bazaranci. Ma ya ce wal akulu, kai mutum mai yawan ci, mutum aka ce maka saruru na mai yawan ci, iya fara ci bai bari ko baghidun fil qulub, abin kyama ne a cikin zuciyoyin mutane. Da inda ya to a ce to ga guga nan, iya fara ya kuwa tashi ya bar shi, kaga sai za abin zargi, abin kyama cikin zuciyoyin mutane. Mal ya ce wa abin nan wa tariqu taqlil al akali, hayya da mutum zai bi ya karanta abinci ne, shine ay ya akula al at'imata, ya riƙa cin abinci wanda yake abin nan addis mata, wanda yake mai maiko, abinci mai dan maiko, ya da kashi shi kenan ya shi dan abin nan. Yanzu ka ci nama mai kice sai ga ya haita ranka, shikenan ka takaita. Mun gane, da ka ci da abu mai maiko shikenan sai ka dan takaita. To wannan yana da amfani. Wa yuqillilu fil akali, wa yuqaddimu kai fil akali, in zai ci abinci ya gabatar da ci abincin shi da al abin nan al taf, abinci wanda yake mai laushi, mai taushi, wanda bai da tsauri kenan. Wal ashha, daga nan sai abin da yake dan shawaci. Wala ya akul, to in za ka ci abinci ma ya ce wala ya akul, kar ya ci ma alji'an, tare masu yiwuwa. In ka zo ke wani wuri ayi dan taro malam, in an saka kuɗa abinci ko ka dan lura da ina waɗanda ba su da handama, sai ka yi can tare da su, da an taɓa ɗaya da biyu sai a bari. Amma kar ka ci abinci tare da waɗanda ce a wani da Allah ƙaro mana ture guda, a jima ce da Allah ƙaro mana ture guda, amma da ce ka shirin ka bar ci abinci ma alji'an, tare da ayi masu yiwuwa, illa idza kana lahu gharadun abin nan sahiha, sai ho idan yana da buƙata wadda take ingantatta, akwai buƙatar da yasa ya ci tare da suwa ne masu ƙoƙarin cikin nan, fi kasratul akali, a cikin yawancin da yayi, mana akwai wata lalura wadda buƙata wadda take ingantatta, wadda ke bukatuwa ne ya ci abinci tare da irin waɗancan mutane. To wace irin buƙata ce? Mala ya ce bi ayyi abin nan bi ayyata qawwa bihi ala siyam, saboda ya samu ƙarhi na ya samu ƙarhi na abincin nan da ya ce domin ya azumi, was salat ko kuma sallah, wala amali abin nan ashaqat, ko aiki ne da shi mai wuya, Shi yasa sai bukatu da ci abinci tare da su kuraye. To wannan mala ya ce falahu zalika, an ba shi dama ya ci abinci tare da su. Amma in ba haka ba, ka shaidan kada ci tare da masu ƙoƙarin ci, dan kai ma yake zan saruru. To nan za mu dakata, mun kai ƙarshen da mun fasali, sai abin nan sati na sama sai mu tashi fasalin fi bidayati sabaqi wa qadarihi wa tartibihi. To in za ka neman ilimi, da me ya kamata ka fara, kuma ya za ka jeranto daga wannan sai wani? To insha Allah abin da za mu gani wani sati kenan. Darasin nawa za mu tashi? Darasi na 10 daidai ko? Allah muna roƙonka, Allah bayonka muke, Allah buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Duk musulmi a cikin halaka ka nake, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta mu kuma mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Wanda ka karɓi rayukan su, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya. Neman taimako da aka sa muna tunatar da.